Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Katsina na cewa gwamnan jihar Katsina mai barin gado, wato Aminu Bello Masari, ya yi wa fitaccen mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara, kyautar naira miliyan 50 domin ya je ya gyara gidansa da kuma ofishinsa wanda aka lalata tare da ƙonawa a yayin da ake bikin murnar lashe zaɓen ɗan takarar jam'iyyar NNPP a jihar Kano, wato Abba Kabiru Yusuf, wanda wasu fisatattun matasa suka dirar wa gidan fitaccen mawaƙin tare da ofis ɗinsa, inda har ma suka ƙona tare da sace waɗansu muhimman kayayyaki a gidan fitaccen mawaƙin, wanda yanzu haka yake samun tagomashi daga waɗansu manyan mutane. Idan ba a manta ba, ko a wancan lokacin da aka yi masa wannan ta'adi, an sanar da cewa wasu daga cikin jigajigai da kuma gwamnoni a jam'iyya mai mulki ta APC sun yi wa fitaccen mawaƙin goma ta arziki. Sai dai a nasu ɓangaren, 'yan Kwankwasiyya na ci gaba da kiraye-kiraye, musamman ma ga sarkin jihar Katsina da kuma manya-manyan jihar Katsina, da su jawo fitaccen mawaƙin kunne kan taɓa da kuma cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Dauda Kahutu Rarara ba a kan gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya saba cin mutunci ba. Gwamna mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, sannan ya dawo kan tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sauka, ya kuma tashi ya dawo kan Ganduje, daga kan Ganduje ya hau kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamiɗo Sunusi. Baya daga Alhaji Lamiɗo Sunusi ya dawo kan gwamna wanda ya bar mulki, wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu haka dai har yanzu yana cin mutuncin wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda sanadiyarsa ne yake fuskantar waɗannan asarar da ake ta tafkawa a gidan mawaƙin. Ko dai za a iya cewa wannan ba asara ba ce, tunda waɗansu na biyan sa linkin ba ninkin abin da ya rasa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar mana da jihar Kano da ma arewacin Najeriya da ma ƙasar mu Najeriya lafiya. Amin summa amin.